Da aka haife ni dai na taso ina shan magani tun ban san ma maganin meye nake sha ba. Har na zo na san maganin menene nake sha, don ko da na tashi gidanmu ina ganin aje da ni asibiti yau, gobe aje da ni, kullum dai ana bani magani, ban san dai na me bane. Sai yanzu da na mallaki hankalin kaina na san ko maganin meye nake sha. Kuma alhamdulillahi.
A yaya mahaifanki ne a ɗauke da ita ko kuma ya?
Iyaye na su tare da ita.
A ina iyayen naki suke?
To, sirrin abun, alhamdulillahi, ba damuwa cikin raina. Ban ɗauki wannan ciwon kamar komai, don kamar ciwon malaria na ɗauke shi wanda zai iya kama komai, kuma ina ci ina ƙoshi. To, so ina rayuwa ta kamar kowa, ba ni da wani wanda yake kyamata ko bai son in zo kusa da shi da sauransu, so that bani da wata damuwa. Daɗi nika ji saboda ko da yaushe ina jina ni ina rayuwa kamar kowa, mutuwa tana kan kowa, in lokaci na ko da shi ko babu zan mutu. Saboda haka ni ban taɓa damuwa da mai shi da mara shi, duk wanda ya zo ya ce yana suna, in dai yana da ilimi, saboda duk wanda bai da ilimi, duk yanda zaka ce mishi ba zai kamu ba, ba zai yadda ba wallahi.
A kin taɓa fuskantar wata tsangwama ga wasu a sanadiyar wannan?
Gaskiya ni ba abin da na taɓa fuskanta. Asali ma irin soyayyar da ake nuna man da nuna kula, in na ce ina son abu nan take za a yi min shi, alhamdulillahi.
Cutar HIV, wadda ake kira da suna AIDS a turance, wanda a shekarun baya akan kira ta da cuta mai karya garkuwar jiki ko kuma cutar ƙanjamau ko kuma kabari kusa. Cuta ce wadda a shekarun baya al'umma ke matuƙar tsoronta, wanda har an waye gari duk mai wannan cutar da zarar ya kamu da ita, to kusan sai dai a kira shi da cewa gawa ta ƙi rami, domin da wahala ya yi 'yan watanni ba tare da ya koma mahaliccinsa ba. Wanda a shekarun baya masu ɗauke da wannan cuta, abincin da sun ka ci babu mai ci ne, inda sun ka kwana ba mai kwana wurin, inda aka zuba musu abinci su ci ba mai cin abinci ga wurin ko kuma ya sha ruwa a wurin. Wanda sannu-sannu bayan ci gaba da binciken masana da kuma wayar da kai ga masu ɗauke da wannan cuta, an waye gari masu ɗauke da wannan cuta za ya zamanto suna rayuwa kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa wanda bai wata kowace irin rashin lafiya. Wanda har an waye gari cewa masu ɗauke da wannan cuta sukan fito su yi bayani, su bayyana ma duniya halin da suke ciki, cewa suna ɗauke da wannan cuta, tare da kuma kira ga dukkanin masu ɗauke da wannan cuta na su fito su bayyana kansu tare da ci gaba da shan magani da yaƙar shi wannan ciwo ta yadda za a gudu tare a tsira tare. A ranar 1 ga watan 12 na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin a tattaunawa da kuma gano bakin zaren ita wannan cuta, wanda jihar Zamfara, kamar da sauran jihohin Najeriya suke, ita ma ta bi sawun sauran jihohi domin a yaƙi da wannan cuta. Wanda bayan gama wannan gangami ne muka tattauna da masu ɗauke da ita wannan cuta domin ƙara ba wa masu ɗauke da wannan cuta ƙwarin gwiwa na a ci gaba da rayuwa a kamar a kowa. Wanda wannan matashiya 'yar kimanin shekara 18 ta bayyana mana dalla-dalla akan cewa ita da wannan cuta an ka haihe ta, kuma da ita ta taso da take ci gaba da rayuwa. Ta yi karatu na firamare da sakandare, har ma tana gurin ta shiga jami'a ta ci gaba da karatu domin taimaka ma 'yan uwanta mata, musamman abin da shahi a ɓangaren kiwon lafiya. Wanda ta yi bayani mai nauyi akan irin take gudanar da rayuwa ba tare da fuskantar tsangwama ba, da kuma da take jin kanta cewa ita mace ce kamar kowace mace, kuma musamman daɗin take za ta yi auren cewa ganin cewa za ta iya auren namiji wanda bai ɗauke da wannan cuta kuma su ci gaba da rayuwa kamar kowa, musamman idan yana da ilimi. Ga dai cikakkiyar tattaunawa da mun kai da ita wannan matashiya wadda tana ɗaya daga cikin masu ɗauke da wannan cuta a jihar Zamfara.
Sunana Khadija Muhammad Yusuf.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 18.
A gaki kina ɗauke da wannan ƙwaya. Tun yaushe kin ka san kina ɗauke da ita?
So, ko da aka haife ni dai na taso ina shan magani tun ban san ma maganin meye nake sha ba. Har na zo na san maganin menene nake sha, don ko da na tashi gidanmu ina ganin aje da ni asibiti yau, gobe aje da ni, kullum dai ana bani magani, ban san dai na me bane. Sai yanzu da na mallaki hankalin kaina na san ko maganin meye nake sha.
Kuma alhamdulillahi.
A yaya mahaifanki ne a ɗauke da ita ko kuma ya?
Iyayena su a tare da ita.
A ina iyayen naki suke?
Iyayena duka sun mutu.
To wannan ƙwaya ta yi sanadiyar su koko da wani abu ne ya sa sun rasa rayukansu?
To gaskiya ita ce ta yi sanadiyar mutuwarsu.
A to ga ki shekara 18 kuma kowa ganki ba zai bambanta ki da wanda bai ɗauke da wannan ƙwaya ba. Menene sirrin abun?
To sirrin abun, alhamdulillahi, ba damuwa cikin raina. Ban ɗauki wannan ciwon kamar komai don kamar ciwon malaria na ɗauke shi wanda zai iya kama komai, kuma ina ci ina ƙoshi. To so ina rayuwa ta kamar kowa, ba ni da wani wanda yake kyamata ko bai son in zo kusa da shi da sauransu, so that ba ni da wata damuwa.
A ya maganar karatu?
Karatu, alhamdulillah, ina nan ina karatu.
A ina ake karatu yanzu?
Yanzu dai na gama secondary, ban ci gaba ba.
A me kina fata ki ci gaba da karatu?
Eh, insha Allah.
A me kike so ki karanta?
Ina so in karanci sashen lafiya domin shi ne burina, don in sake kula da rayuwata da abin da suke gaba, duk da ba mu fatan wannan abin ya ci gaba.
A yawanci a da idan an ce mutum na ɗauke da wannan ƙwaya, mutane sukan kyamace shi har ya zamanto ko abinci da inda yake cin abinci, ma'ana kwano da aka ba wani abinci, za zamanto wasu ba su ci. Yanzu ya abin yake?
A to yanzu alhamdulillah, dan can da akwai ƙarancin wayewa da ilimin ciwon. Yanzu kuma alhamdulillah, saboda faɗakarwa da ake, kamar yau da muka zo muna faɗakar da mutane da mu da muke da waɗanda ba su da. To wannan dalilin ne yasa, saboda zaka tashi yanzu wannan ciwon fa babu gidan da babu shi, sai dai inda aka ɓoye. In kai baka da, in ka bincika familin ku, za a samu sama da mutum 20 wanda yake da shi.
A menene kiran ki ga sauran al'umma masu ɗauke da wannan?
To kira na gare su, ina kira musamman da 'yan uwana mata, saboda wasu suna ɓoyewa ka a ga fuskar su da sauransu, suna abuna. To yanzu ba ciwon da ake ɓoyewa ba ne, saboda yanzu me shi ma za ta iya auren wanda bai da shi kuma ba za ta sa mishi shi ba, in dai za ta tsara maganinta. Me shi zai auri wanda bai da shi kuma lafiya lau, hukumar lafiya ta yarda da wannan. Saboda haka ba abun da za ki ɓoya ba ne, yana da kyau ma ki faɗi, saboda akwai taimako na ƙungiyoyi da dama da suke tallafa wa masu wannan cututtukan. Za a ɗaukar nauyin karatunki, kayan ɗakinki, abincinki, domin wannan cutar in kina da ita baki cin abin da ke gina miki jiki, ba abin da zai maki amfani maganin, sai dai a ringa yin abubuwa hankali. Saboda haka kira na gare mu, mu tashi mu dage da shan magani. Su kuma maza, dan Allah in za a yi aure a ringa zuwa ana yin gwaji, saboda a tabbatar ko kana da abun nan ba lalle ka sa mata ba in dai kana shan magani. In tana da, ba lalle ta sa maka ba ko kana shan magani. Kuma muna yaƙi ne da cutar nan saboda kar a ci gaba da haiha mana 'ya'ya da suke ɗauke da wannan cutar. Kamar irin yau da mun ka fito, muna son mu kai ƙarshe ne nan da zuwa 2030 in Allah ya yarda. Ba mu son mu ƙara fuskantar matsaloli waɗanda sai an kwantar da mutum gida da sauransu.
Ya kike ji in kika ji cewa yanzu kina da damar ki auri namiji wanda yake lafiya lau kuma ƙwaya ɗan ‘ya'ya ba tare da shi yana ɗauke da wannan ƙwaya ba?
Wallahi wani irin daɗi nika ji, saboda ko da yaushe ina jina ni ina rayuwa kamar kowa, mutuwa tana kan kowa, in lokaci na ko da shi ko babu zan mutu. Saboda haka ni ban taɓa damuwa da mai shi da mara shi. Duk wanda ya zo ya ce yana suna, in dai yana da ilimi, saboda duk wanda bai da ilimi, duk yanda zaka ce mishi ba zai kamu ba, ba zai yadda ba wallahi.
A kin taɓa fuskantar wata tsangwama ga wasu a sanadiyar wannan?
Gaskiya ni ba abin da na taɓa fuskanta. Asali ma irin soyayyar da ake nuna man da nuna kula, in na ce ina son abu nan take za a yi min shi, alhamdulillahi.
Maganar kila saurayi ba, kila wani ya zo ya ce yana son ya aure ki, amma saboda ba ki taɓa fuskantar?
Wala ni ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba.
Muna godiya.
To na.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.